Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah za mu nuna muku wata hanya wadda za ku tsaye da duk wani application da yake cin ku kuɗi. So kasancewa application da dama za ka ga sai ka biya kuɗi za ka yi amfani da su, kamar irin su KineMaster, irin su Power Director, irin su Viva Code, application da dama irin waɗanda za ka yi editing da kuma irin waɗanda za ka yi logo da ɗan sauransu. Za ka ga majority ba su baka waɗansu abubuwa, dole sai ka biya su. To kasancewa mutum yana so ya waɗansu abubuwa da su, za ka ga ya je ya sa Mastercard ɗin shi ya biya, ya ci gaba da ayyuka da su. Daga baya kuma sai ya buƙaci barin aiki da su, sai ya kasance kuma duk lokacin da wannan time da ya biya sai ƙare, kai tsaye za su je su ƙara biyan waɗannan kuɗi ta account ɗin shi. Shi yasa muka hito muku da wannan hanya da za ku tsaye da subscriber ɗin da kuka yi ta wannan application. So da dama kana ganin mutane suna so su tsaye da wannan subscriber da suka yi, amma ba su san yadda za su yi ba. Yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi ku tsaye da wannan subscriber. Kasancewa ma irin wannan abun idan ta faru da wasu, zaka ga sun ba account ɗinsu gaba ɗaya, sun je sun buɗe wani sabo. So ba sai ka buɗe wani sabon account ba, in dai kana tare da wannan channel ta Manir One TV. So insha Allah za ta wayar muku da kai kuma za ku fahimci komai insha Allah. Sannan kuma duk abin abubuwan da kuke gani waɗanda suke dan baku wahala dangance da technology, irin abubuwa wanda ba abin da kai tsaye ku muna tambaya ta comment, za mu ba ku amsa insha Allah. A sannan kuma mun wani bidiyo kwana 2 da suka wuce, mun tutorial da wani website na mai suna a My Bonus. So waɗansu sun kawo korafi da yawa kwana 2, misali daga dai kwana 2 ɗin ga, so sun kawo korafin cewa sun bi link ɗin, link ɗin ya daina aiki ko menene da sauransu dai. Ba daina aiki yayi ba, a kamfanin suna dan wasu ayyuka ne, shi yasa suka dan dakatar da mutane. Za su yi update din saboda babban kamfani ne, dole sai ya zan kai yana dan yin update din wasu abubuwa, shi yasa suka dan tsaye da mutane kafin su yi update. Amma insha Allah idan suka gama aikin da za su yi, za mu yi muku tutorial akan aikin da suka yi insha Allah. Za mu nuna muku, za ku ci gaba da amfani da abin ku insha Allah. Don haka ku kasance da wannan channel Manir One TV. A sannan da Allah ga wanda bai dana mana subscribe, muna roƙo alfarma idan yau ne zuwan shi na farko a wannan channel mai albarka, ko kuma ya manta a can baya bai mana subscribe, da Allah zai ga wata kalma kasa rubuta subscribe, ya daure ya dana mana subscribe. Yana dana subscribe, alaban kararruwa zai bayyana, ya dana wannan kararruwa domin daga mun saki sabbin duka a sanar da shi insha Allah. Sannan muna roƙo alfarma idan bidiyon ya burge ka, daure ka danna mai like, sannan ka yi wa abokanan ka share domin kowa ya gani ya karu. Mun gode. Don haka mu shiga bidiyon kai.
A da farko abin da za ka yi, kai tsaye za ka zo ka ɗauko wayanka. Kana ɗauko wayanka kamar haka, za ka zo ka shige ta kamar haka yadda kake gani, za ta nuna ma dukkan wani application wanda ka mallaka cikin ta. So kamar yadda kuke gani, ga application nan kala kala. Za ku zo nan ƙasa, za ku zo ku nemo wani application mai suna Play Store, wanda yake kowace waya tana zuwa da wannan application kamar yadda kuka sani. So wannan application da kuke gani application ne na kamfanin Google wanda suka mallaka shi a kowace waya da take zuwa mai kira Android insha Allah. So idan ma baka da shi ba, wayanka bata nuna ma Play Store ba, zaka ga irin su Google Play, duka dai ga su nan, zaka ga abubuwa makamancin haka. Kai tsaye duk wani dai application da kake shiga ka yi downloading din application kala kala, so zaka shige shi. Mu da ke bamu da dai sauran application din, kai tsaye zamu shiga Play Store kamar yadda kuke gani haka. Muna shigar shi zai buɗe mana fuska kamar haka. Za ku ga gashi nan ya buɗe mana fuska irin dai application kala kala wanda zaka yi downloading din su. So hanyoyin sun kasu kashi biyu. Akwai hanya ta farko wadda zaka tsaida application din na wasu watanni ko kuma na wasu kwanaki, ko kuma dai zaka tsaida shi na abun nan irin wata ɗaya, wata 2, kwana 30, ko kuma misali a ce ka biya shi a sati ɗaya ne, so kana so a wannan sati baka so a cire ma kuɗi sai wani satin sama, akwai wanda zaka yi ka tsaida shi, ko kuma ba ka biya na wata ne, baka so watan da ke zuwa a cire kuɗin a account ɗinka sai watan gaba, so zaka yi. Idan kuma zaka yi cancel ɗin shi ne gaba ɗaya, ka daina amfani da shi, baka so gaba ɗaya, zaka yi. Ita ce hanya ta biyu. So da farko in zaka bi hanya ta farko, zaka zo ka nemo application ɗin da ka san ka taɓa biya. Misali kamar haka, za mu zo nan sama gurin searching. Muna zuwa nan sama gurin searching sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi kai tsaye sai mu zo mu rubuta KineMaster. So da yake a KineMaster mun riga mun taɓa amfani da shi, mun taɓa biyan kuɗi a KineMaster, so kai tsaye za mu zo mu rubuta KineMaster. Misali muna rubuta, za ku gashi nan sun nuna mana kamar haka, yana nuna mana shi kamar haka, sai mu zo mu taba shi. So muna taba shi, za mu dan jira zai searching, zai kawo mana application din kamar yadda kuka sani. So yana kawo mana application din, insha Allah za mu buɗe application din. Ba wai za mu install din shi ba, ko da baka install din shi kuma ko da ka install din, kai tsaye zai nuna ma cewa application din ka taba biya. Sai da Allah ku dan yi haƙuri saboda ƙarancin network, yau muna dan da ƙarancin network. Insha Allah dai yanzu zai nuna.
So yana buɗe ma fuska kamar haka, za ku ga application ɗin har yanzu muna amfani da shi. So kamar yadda kuke gani ma har ya buƙaci mu yi update ɗin shi. So ba wannan ne buƙatar mu ba, kuma ba shi muka zo yi ba insha Allah. So da farko kai tsaye za ka zo ka taɓa abin nan ɗin, ka taɓa application ɗin kamar haka. So kana taɓa shi kamar haka, zai buɗe ma wannan fuskar da kake gani. Yana buɗe ma wannan fuskar, zaka ga wannan gashi nan manager subscription, sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai run procession, shi ma zai buɗe ma fuska kamar haka. Gaba ɗaya ma zaka ga dukkan wani application da ka taba amfani da shi ka taba biya, bi ma'ana ka taba biya. Wanga da kuke gani shi ma mun taba amfani da shi, yanzu ma kan kuke gani gashi nan kasa mun riga mai cancel din shi, ba mu da buƙatar shi yanzu gaba ɗaya. Ga nan kuna gani mun unsubscribe din shi. So sai ka zo kamar yadda muka ce KineMaster, sai mu taba shi. So muna taba shi zai buɗe muna fuska kamar haka. Yana buɗe muna fuska kamar haka. Kar ku manta hanyar farko wadda zaka sa date da zaka yi cancel din shi, bi ma'ana zai sake ci gaba da aiki nan gaba kaɗan. So kamar da kuke gani, za ku zo nan ƙasa ga inda aka rubuta cancel subscription, sai ka taba shi. So kana taba shi zai ɗaya procession kamar haka, zai buɗe ma fuska kamar haka da ka gani. So yana buɗe ma wannan fuskar, sai ka zo nan gashi nan wurin da aka wurin alaman green ɗin nan, sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai ɗaya procession, zai buɗe ma wannan fuska. Yana buɗe ma wannan fuskar kamar da kuke gani, za ku ga nan ga ɗan alamun arrow nan, ga inda aka rubuta March 14 2021. So gashi nan one month, sai ka taba shi. So kana taba shi zai buɗe ma watanni haka da kwanakunanuka. So kamar da kuke gani, wannan wata ne wanda aka riga aka biya misali. So idan kana so ya tsallake wata, misali wata 2 kamar da kuke gani ba a biya ba, sai ka zo ka taba wannan na tsakiyar. So idan kuma kana so a tsallake wata 3 ba a cire ma kuɗi ba misali, sai ka zo ka taba wannan na ƙasan gaba ɗaya na ƙarshen, shine wannan gashi nan kamar da kuke gani. Sai bayan wata 3 za su cire ma kuɗi a account ɗinka su sake biya ga wannan application ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan ita ce hanya ta farko. Haka za ku yi ku tsaida application daga wannan wata zuwa wannan wata, ko kuma ku tsallake watanni 2 ko 3 ko zuwa dai watanni iya adadin da kuke so. So kamar yadda kuke gani, ita ce wannan hanya ta farko. So sai mu dawo hanya ta biyu misali, wadda muka ce za mu nuna muku ta cancel gaba ɗaya, ka nuna a ka yi unsubscribe ɗin, ba za ka sake aiki da shi ba kamar yadda kake tunani, ko kuma idan za ka sake aiki da shi sai ka biya. Sai ka zo wannan gaba ɗaya, kana dawowa wannan fuskar kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka taba ga yanka yanka nan guda uku misali, ga sunan kana gani yanka yanka inda dan alamun janga, sai ka taba shi. So kana taba shi zai buɗe ma wannan fuskar. Yana buɗe ma wannan fuskar, sai ka taho nan ƙasa ga inda aka rubuta subscription. So gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai ɗan procession, shi ma zai buɗe ma fuska kamar haka. Zaka kai tsaye ga duk wani application da ka taba yi kamar yadda kuka gani can baya. So kamar yadda kuke gani, yana buɗe mana wannan fuskar, zamu zo mu taba Viva Code kamar yadda kuke gani, ga Viva Code na muna zuwa sai mu taba shi. So muna taba shi zai ɗan procession, zai buɗe mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani. So yana buɗe mana wannan fuskar, gashi nan mun riga mun unsubscribe ɗin shi kamar yadda kuke gani, gashi nan gaba ɗaya mun riga mun cire shi. Sai mu zo baya kamar mu nemo wanda ba mu cire ba. Misali za mu zo nan ga Power Director, gashi nan, sai mu taba shi. So muna taba shi, shi Power Director ba mu riga mun cire shi a subscriber ɗin da muka yi ba. So muna buɗe, yana buɗe mana fuska kamar haka. Za ku ga wannan fuskar ta buɗe muku kamar yadda kuka ne can baya misali. So kana zuwa sai ka taba wannan cancel subscription, sai ka taba shi. So kana taba shi zaka dan jira shi ma procession, zai buɗe ma fuska kamar haka, kamar yadda kuka wannan fuskar, kamar yadda kuka fuskar farko. Sai mu zo mu taba nan ga hanan no thanks. So muna taba no thanks, kai tsaye zai bamu wannan fuskar da kuke gani. Yana bamu wannan fuskar da kuke gani, sai mu zo nan ƙasa gaba ɗayan da aka rubuta decline to answer, kai tsaye sai kai clicking kan shi. Kana click kan shi zaka ga nan ya rubuta back, nan kuma gefen ya rubuta continue, sai ka taba continue. Kai tsaye kana taba continue, ka riga ka fita wannan tsarin gaba ɗaya, har abada ba su ƙara cire ma kuɗi na dangance da subscriber ɗin da ka yi na wannan application. Kai tsaye shikenan ka riga ka wuce wannan matsalar. Don haka ku kasance da wannan channel Manir One TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da like da share, kanan kuma ku daure ku yi abokanan ku share domin su ma su gani su karu. Don haka mun gode.